Wato jama'a, mutane da yawa ne suke ta tagging ɗina akan cewa an kai wa Maiduguri hari, an kai wa wani yanki na Gwoza hari, har ma soja an kashe sojoji, an yanka wasu, kuma sannan an kai hari Gajiram, nan ma an kashe sojoji, an yanka wasu. Wato dai a cikin 'yan kwanakin nan Maiduguri tana ɗiban gashin fiye da yadda mutane suke tunani, sannan kuma da wasu ɓangarori na arewacin Najeriya gabaki ɗaya ba gaggautawa. Mutane suna ta turo min bidiyo da hotuna, kai magana akai, kai magana akai. Ai yanzu albishir ɗaya zan yi wa 'yan arewacin Najeriya, kuma ina buƙata ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon ya tafi. Ai dama ce guda ɗaya Allah ya kawo mana ita a hannunmu, ita ce ku yi wa Iran addu'a. Ita ce ku yi wa Iran addu'a, Ubangiji Allah ya bata nasara ta shafe ƙasar mamaya kuma ta ci nasara akan ƙasar Amerika. Na rantse da girman Allah, ko kafara ba za a yi ba yau aka shafe ƙasar mamaya, aka shafe mana, aka samu nasara akan ƙasar Amerika, ta gaba za ta iya wata ja baya. Na rantse da girman Allah sai kun ga rikicin Najeriya ya ragu kaman babu kai, sai kun ga ma ya ɗauke gaba ɗaya kaman babu shi. Yau ƙasar Iran Allah ba ta nasara, za ta iya kallon kowace ƙasa ta ce sai kun yi, sai an yi, ya dakata. Allah ba ta wannan ƙarfin a wannan yaƙin. Na rantse da Allah sai kun nemi Boko Haram kun rasa. Na rantse da Allah sai kun nemi 'yan kidnapping kun rasa. Na rantse da Allah sai kun nemi azzaluman shugabanninmu wanda da su da 'yan ta'addan ba su da bambanci, wallahi sai kun neme su kun rasa. Na rantse da Allah sai an yi mulkin adalci a arewacin Najeriya da Najeriya gabaki ɗaya. Na rantse muku da girman Allah sai wannan zubar da jinin ya an daina shi gabaki ɗaya. Kawai lokaci ne na addu'a, tunda har Allah ya sa ya nuna mana jijiyar bishiyar, to ku bar ganyen bishiyar, su aikin banza ne, za su yi ta kai hare-hare, za su yi ta kashe mutane, amma kar ku manta su ganyen bishiya ne, ana girgize bishiyar har jijiyarta, wallahi azin ko kafara ba zan yi ba, sai kun ga komai na arewacin Najeriya wallahi ya tsaya. Rikicin nan da ake da ƙasar Iran wallahi ya shafi Najeriya, ya shafi duniya gabaki ɗaya, ya shafi duniya gabaki ɗaya. Wayanda suka kirkiri ta'addancin, wayanda suka kirkiri Boko Haram din, wayanda suka kirkiri yan bindigan, wayanda suka kirkiri azzaluman shugabannin Najeriya, na rantse da girman Allah aka ce a yau babu shi, wallahi sai kun ga canjin da kuka daɗe ba ku gan shi ba. A cikin 'yan shekara ɗaya sai kun bambanta sabuwar duniya da kuma tsohuwar duniya, sai kun zo kuna ba da tarihi. Ku ci gaba da addu'a kawai, addu'a ya kamata ku yi. Ku daina kallon 'yan bindigan nan, ku daina kallon 'yan ta'addan nan. Na rantse da Allah idan ba a girgije ƙasar mamaya ba, idan ba a daga ƙasar America an tika ta a ƙasa ba, wallahi ba za mu daina zubar, ba za a daina samun zaman, ba za a daina wannan ta'addancin ba. Na rantse muku da girman Allah ba za a daina wannan ta'addancin ba. Saboda haka abin da ya kamata ku yi, ku bari mutane suna cewa mishan, wa yake magana ka yara ƙanana, wa yake magana 'yan daudu, wa yake magana gwamnatin Najeriya, ana magana bishiya, wa yake magana ganyen bishiya? Ku ci gaba da addu'a, ku riƙe wannan. Wannan yaƙin alkhairi ne a tattare da mu idan Iran ta yi nasara. Wannan yaƙin haske ne a tattare da mu idan Iran ta yi nasara. Wannan yaƙin zaman lafiya ne a tattare da mu idan Iran ta yi nasara. Dan Allah ku ci gaba da addu'a, kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyon. Ku daina kallo duk abin da za su yi su yi. Wallahi idan suka yi nasara, yadda kuka ga mun sare shekara 15 ana kashe iyayenmu, muna gudun hijira, mu ne yau a ɗan Najeriya duk duniya ba inda ba za a gan shi akan matsalar tsaro. Yadda aka ɗauki ku shekara 15, wallahi sai an ɗauki sama da shekara 100 ba a samu zaman lafiya a duniyar nan ba. Amma ana girgije bishiyar nan. Ku rubuta ku ajiye, za ku ce Alisu Waga ya faɗa. Ku yi gaba, ci gaba da addu'a, musamman wannan watan azumin, sannan kuma ku shi sharing ɗin wannan bidiyon. Abin da zan iya faɗa kenan akan abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya. Ba ruwana da 'yan daudin sojoji, munafukan sojoji, ba ruwana da 'yan daudin gwamnoni, munafukan gwamnoni, ba ruwana da 'yan daudin shugabannin ƙasa, munafukan shugabannin ƙasa masu yi wa American biyayya, kuma su suka kirkira mana ta'addanci. Ba ruwana da su, na fi ƙarfin su, ba ta su nake ba. Uwa uba ya kamata mu juyawa, mu ci gaba da addu'a. Duk wannan hare-haren dan ku daina addu'a ne hankalin ku ya tashi da wannan raba-raba. A ci gaba da addu'a, Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya kawo mana ƙarshen zaluncin azzalumai da kuma sharrin kafirai a 'ya'yan musulmi.